Tare da muharraminta ba. Annabi ya faɗa cikin hadisi cewa la tusafiri imra'atun illa ma'a zai mahram. Kada mace ta yi tafiya dole sai da muharrami tare da ita. Dukkan tafiyar da za a iya yin ƙasar a cikinta, dukkan tafiyar da ta sha banban da zuwa unguwa, kamar daga nan zuwa Damaturu, daga nan zuwa Bama, daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Bauchi, daga nan zuwa, mace ba za ta tafi ita kadai ba, dole sai da muharraminta ko tare da mijinta. Ka'idar shari'ar musulunci kenan. An fahimta ko? Wato kenan abin da waɗansu mazaje suke, matarsa za ta je ganin gida, ya je ya kai ta tasha, ya sai mata lemo da ayaba da sabulun firimiya, ya ce a ga yadda gida sai an dawo. Tare za ku tafi, sai ka kai ta sai ka dawo, kuma sai ka yanke kwanakin da za ta yi, kuma daga baya ka je kuma ka taho da ita, ko kuma ka aika a gida din wani yayanta ya zo ko wani kaninta wanda za su tafi tare, ba kaninka ba, dan kaninka ba muharraminta ba ne ba. An gane ko? Mai tambaya ta biyu abin da yake cewa sun zauna gidan haya ne shi da wani, kowa da matarsa. Sai ya fuskanci matarsa tana nuna ƙauna ga abokin zamansa, wato wanda suke gidan haya. Hankalinsa ya tashi matuƙa, wannan ta sa har ya canza gida. Duk da haka dai hankalinsa bai kwanta ba, shi dai yana zargin dai ko wani abu ya gudana tsakanin matarsa da wannan mutum. Shin ya halatta ya sa ta cewa ta rantse masa ba abin da ya gudana don dai ya samu kwanciyar hankali? Babu laifi ka sa ta rantse maka don ka samu kwanciyar hankali, amma ba wai zargin ta zaka yi baka ce kin aikata kaza, sai kai da so kake ta baka tabbaci ba abin da ya gudana, ta ce eh wallahi tallahi ba abin da ya gudana, shikenan magana ta riga ta kare. Wannan kuma tambaya yake cikin harshen Larabci, mene bambanci tsakanin hadisi marfu'i da hadisi mawqufi da hadisi mursali da hadisi munqati? Wai ya karanta wajen malamin sa bai fahimta ba. Idan an ce hadisi marfu'i, hadisin da aka danganta ma annabi, aka ce annabi ya ce, wa ma udifa lin nabil marfu'. Idan an ce hadisi mawquf, shine hadisin da aka jingina zuwa ga sahabi, aka ce wani sahabi ya ce, Umar dan Khattab ya ce, sahabi ya ce ko ya aikata. Wannan shi da hadisi mawqufi. Wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zikr. Hadisi mursali kuwa to shine hadisin da tabi'i ya ce annabi ya ce. Idan tabi'i ya ce annabi ya ce, to kaga ba mu sani ba shin wani tabi'i ne dan uwansa ya faɗa masa ko kuma wani sahabi ne ya faɗa masa. Saboda wannan rashin tabbas din sai zanto hadisi mursali ya zanto hadisi ne da'i. Shine Imam Zainuddin al-Iraqi ke faɗa cikin alfiya ɗinsa ta Mustalahul Hadis: marfu'u tabi'in alal mashhur, mursalu naw qayyidhu bil kabir, aw saqtu rawin minhu dhu aqwal, fal awwal al akthar fi isti'mal. Wato shi hadisi mursali sun yi maganganu guda uku akai. Waɗansu suka ce abin da tabi'i ya ce manzon Allah ya ce, waɗansu kuma suka kayyade suka ce a'a, abin da tabi'i babba ba ƙaramin tabi'i ba, ba cikin matasan tabi'ai ba, duk abin da babban tabi'i ya ce manzon Allah ya ce. Waɗansu kuma suka ce a hadisi mursali shine dukkan hadisin da a cikin sanadinsa an samu saktun rawi, ba a samu rawi ɗaya ba, wato rawi ya saraya. Sai ce amma fal awwalul aktsaru fi istimali, hadisi mursali dai hadisi ne da'ifi, haka hadisi munqati ma hadisi ne da'ifi. Dukkan waɗannan islahat suna da sauƙi ƙwarai da gaske ka fahimce su inda zaka karanta Nukhbatul Fikr ta Ibn Hajar al-Asqalani, musamman in ka hada da sharhin sa Nuzhatun Nazar, sharhin Nukhbatul Fikr, ba al-fikr ba, al-fikr. Shin ya halatta bayan an binne mutum wai a tono shi don saboda ana zargin halin da ya mutu a ciki ko wani ne ya harbe shi ko kaza, dan a bincika gawarsa a samu tabbas, ko bai halatta ba? Matukar ba wata hanya da za a bi a gane wanda ya kashe shi sai an tono. Matukar kuma wajen tonowar ba za a yi ta'addanci ga ita gawar ba wajen karya kashin mamacin ko farka gangan jikinsa, to babu laifi a tono. Abu guda biyu za a kiyaye kenan. Sai in ba wata hanya da za a bi a gane sai wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, wajen tonowar ba za a yi ta'addanci ga mamacin ba wajen karya kashinsa ko farka jikinsa, to wannan babu laifi. Haka waɗansu malamai suka ce. Eh? Ba za a bincike, ba za a yanka ba, ba za a farka jikin mamaci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna karya kashin mamaci Daidai yake da karya kashin rayayye, ma'ana ta fuskar zunubi. Ba a san dukkan wani abu da zai bayi zuwa ga aiwa gawa ta'addanci. In ka ga an yi haka, to mutum yana da rai kenan, za a fasa cikinsa don a cire wata cuta, kamar za a yi masa operation, amma yana da rai ba za a yi wannan ba. Na yana mace ce ba za a yi masa wannan ba nake nufi. Wannan kuma yake cewa tafiya ta kan kama shi daga nan zuwa Lagos, sai shiga irin doguwar bus ɗin nan, to wai zai ajiye azumi ko ba? An dai ka tashi tafiya kan ai ya halatta ka ajiye azumi har zuwa lokacin ka dawo. Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Mai tambaya ta ƙarshe yana tambaya ne dangane da Sheikh Ibn Fodio ya faɗa cikin littafin Ihya Usula wa Ikhmadul Biɗa cewa biɗa iri biyu ce, akwai biɗa karɓaɓɓiya, akwai biɗa wadda ke rusasshiya ba a karɓanta. Menene gaskiyar wannan zance? Gaskiyar wannan zance, farkon wanda ya fara faɗin sa shine Al-Izz bin Abdus Salam a cikin littafin Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam. To a wurinsa ne al-Imam al-Qarafi ya ɗauko, wanda ke ɗan Malikiya ne, shi wancan ɗan Shafi'iya ne. A cikin littafin Qarafi ne shi kuma Shehu Usman ibn Fodiyo ya ɗauko wannan taqsimatul biɗa ɗin, yadda suka kasa ta har zuwa gida biyar. To amma wannan kashe kashen gaba ɗaya malamai sun rushe shi, don sun ce kullu bid'atin dalala, ta riga ta rushe wannan. Dan haka Abu Ishaq Shatibi a cikin littafin Al-I'tisam, wanda shi ma dan Malikiya ne, yayi raddi kyakkyawa game da wancan ra'ayi na kasa biɗa zuwa ga kyakkyawa da mummuna. Dukkan biɗa ba wata kyakkyawa a ciki, ai sunan biɗa kadai ya isa sa ta nan rusasshiya. Amma maganar Umar dan Khattab da yake ni'matul bid'atu hadhihi, yana nufin albid'atul lughawiyya ba albid'atul istilahiyya ba, domin akwai biɗa a larabci, akwai biɗa a shari'anci. Umar dan Khattab ya fito ya ga mutane suna jam'i na sallar tarawihi da Ramadana, wanda a da lokacin Annabi ya fara, ya yi dare ɗaya, dare biyu, dare uku, a na huɗu sai ya ki fitowa, mutane suka cika a masallaci. Washe gari sai ce ban fito ba dan kar in fito a wajabta muku, in an wajabta muku kuma ba za ku iya yi ba. Daga nan sai Annabi ya daina yin jam'in ta da mutane dan gudun kar a wajabta. Abubakar ya zo ya halifancin sa ya wuce ba tare da ya yi jam'in ta ba. Lokacin Umar dan Khattab sai ya zo samu mutane suna yin jam'in ta a masallaci, sai ce ni'matul bid'atu hazi, madalla da wannan biɗa. Abin da yake nufi, kagaggen abin da a cikin mulki na ba a fara shi ba sai yanzu, amma ba wai kagaggen abin da ba a taɓa yin sa ba a cikin shari'a, domin an taɓa yin sallar tarawih cikin jami'a cikin shari'a. To yanzu dukan wanda ya kirkiro biɗa yake son ya zama kyakkyawa, sai in dai an taɓa yin ta ne lokacin Annabi, sai ya kasance kuma yanzu an samu wani ratar lokaci ba a yi ba, kai yanzu ka rayar da wannan abin na lokacin Annabin, to a iya cewa ni'matul bid'atu, ana nufin a lugance wannan abin biɗa ne, amma a shari'a ba biɗa ba ne ba. Da haka kar yan biɗa su fake da wannan zancen su ce akwai biɗa kyakkyawa, akwai biɗa mustahsana, akwai biɗa kaza kaza. Manzon Allah ya gama zance ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Dukkan biɗa ba yadda za a yi ta zama kyakkyawa. Imam Malik ibn Anas yake cewa man ibtada bid'atan fara'aha hasanatan faqad za'ama anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khana ar-risala, لأن الله تعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Imam Malik ya ce duk wanda ya kirkiro biɗa kuma ya ce kyakkyawa ce, kamar yana riya cewa manzon Allah ya ha'inci saƙon da aka turo shi da shi kenan. Da haka babu yadda za a biɗa ta, ita biɗa fa cin gyaran shari'a ne, ba yadda za a biɗa ta zama kyakkyawa, duk biɗa rusasshiya ce. Manzon Allah kuma ya ce duk dan biɗa ba za a karɓi aikinsa ba har sai ya daina biɗa. Saboda haka biɗa illa ce ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin manyan tabi'ai yake cewa albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Iblis ya fi son kai biɗa sama da kai aikin sabo, sama da kai kaba'ira. A wurin Iblis da a ce ka sha giya ko ka yi zina ko ka yi kaza, gara a ce ka aikata biɗa. Domin mai aikata zina ko ya sha giya ya san sabo ne, watan wata rana zai daina, amma mai aikata biɗa gane ke ibada ce, da haka sai ya je masallaci ma zai yi. Akwai ranar tuba a ciki. To Allah kiyaye mu da biɗa, Allah ya rayar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me Allah ce?
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Ubangiji ce inna lanansuru rusulana, lalle mu za mu taimaki manzanninmu da muka turo su da shirya, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da manzannin, fil hayatid duniya, za mu taimake su a nan cikin rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, haka za mu taimake su ranar da shaidu za su tsaya gaban Allah ranar tashin kiyama kenan. Lalle taimakon Allah yana tare da manzanni, yana tare da mabiya manzanni a nan duniya da kuma lahira. Dan Allah ce walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Hakika kalmar mu ta riga ta gabata ga bayan mu waɗanda suke manzanni, lalle su ababen taimako ne, lalle rundunar mu su ne masu cin nasara inji Ubangiji. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz wa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Za mu taimake su a nan duniya, za mu taimake su kuma ranar da shaidu za su tsaya gaban Allah. Shaidu da za su tsaya gaban Allah, waɗansu malamai suka ce su ne mala'iku, waɗansu malamai suka ce a'a. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz wa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Za mu taimake su a nan duniya, za mu taimake su kuma ranar da shaidu za su tsaya gaban Allah. Shaidu da za su tsaya gaban Allah, waɗansu malamai suka ce su ne mala'iku, waɗansu malamai suka ce a'a, kowane annabi shine shaida akan al'ummarsa. Wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillahi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun fa kayfa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'ziratuhum, ranar da uzurin azzalimai ba zai amfane su ba. Uzuri da hanzari da za su bayar gaban Allah, wasu ce ga wani abu da shine ya hana su bin Allah, wannan ba za a karɓa ba. La yu'zanu lahum fa ya'tazirun fa in yastatibu fa ma hum min al-mu'tabin. In ma sun nemi a karɓa hanzarin su ba za a karɓa ba, inji Allah. Wa lahumul la'natu, kuma la'anta ta tabbata a kansu tun a nan gidan duniya. Wa lahum su'ud dar, kuma lallai munin gida ya tabbata a kansu, munin sakamako ya tabbata a kansu, domin sakamakon su shine gidan wuta. Allah ya tsare mu. Ibn Jarir Tabari yayi wata tambaya, ya ce a nan Allah ya ci alwashin cewa lalle zai taimaki manzanni. Sanin mu ne ko a tarihance akwai manzannin da an kashe su, irin Annabi Zakariya alaihi salam da ɗansa ya dukkan nan an kashe su. Shin kenan Allah bai taimake su ba? Sai waɗansu malamai suka ce wannan aya abin da take nufi amun urida bihil khusus, lafazin ta gamamme ne, lalle za mu taimaki manzanni, amma ba tana nufin duka ba, tana nufin mafiya yawan. Sai waɗansu ɗaiɗaiku da Allah ya so ya girmama ladansu sai ya danƙa su a hannun makiyansu har su kashe su ko su musu ta'addanci. Domin da yawa daga cikin annaba kan an kashe su. Wa ka ayyin min nabiyyin qatal ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Ashe kenan lalle aku ka ayyin min nabiyyin qatal, ko ka ayyin min nabiyyin qutil, ko wa ka'in min nabiyyin qatal, duk wannan kira'o'i ne abin da da suke nunawa da yawa daga cikin annabawa an musu ta'addanci an kashe su. Gashi kunan Allah ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Ashe da ya ce rusulana yana nufin mafiya yawan su, wannan baya hana a samu ɗaiɗaikun da Allah ya so girmama ladan su har a ci nasara a kama su ko a kashe su. Ko kuma ya zanto an-nasru bi ma'anal intisar, da ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu, ma'anar wannan zance shine lalle za mu rama wa manzanninmu game da wanda ya zalunce su, lalle za mu rama wa mummunai dangane da waɗanda suka zalunce su. Kawo duk wanda aka zalunta sai Allah ya taimake shi. Ina fata an fahimta. Ma'ana ko a halin rayuwarsa ko da bayan mutuwarsa dai sai Ubangiji ya ɗanɗana uquba ga waɗanda suka yi ta'addanci ga manzannin ko kuma mabiya manzanni cikin malaman da suke ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga tafarki madaidai. Da haka dai wannan shine ansa guda biyu da zaka iya bayarwa dangane da waccan ansa da Ibn Jarir ya kawo ko iskali da ya kawo. To sai Allah ya
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
ولقد آتينا موسى الهدى، حقيقة من بيو النبي موسى عليه السلام شريعة، وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. Su kuma banu Isra'ilawa mun gadar musu da littafi, wato littafin at-taura da Annabi Musa ya zo da shi. Hudan wa zikra li ulil albab. Hudan ɗin hal ne na alkitab, wa zikra shi ma hal ne. Ma'ana mun gadar musu da littafi, halin kasancewarsa yana kunshe da shari'a, halin kasancewarsa yana kunshe da tunatarwa li ulil albab, ga ma'abuta hankula wanda suke da lafiyayyen tunani mai ɗaukan izina, mai ɗaukan wa'azi. Fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, lalle alkawalin Allah gaske ne da ya ce zai taimake ka, ba zai saba din ba. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubinka. Wasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi garwaye da godiya ga Ubangijinka, bil ashiyyi, lokacin da rana ta karkata zuwa ga faɗuwa, wal ibkar, da lokacin da rana ta kunno kai, safe da yamma kenan. Ka rinka tasbihi da safe, ka rinka tasbihi da yamma. Su ne zikiran safe irin wanda manzon Allah ya koyar, da zikirai na yamma irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar. Ma'ana dai ka yi haƙuri kuma ka yi istighfari. To menene hikimar a ce manzon Allah ya yi istighfari? Yana da laifi ne? Waɗansu malamai suka ce a'a, ba dan manzon Allah yana da laifi ba ne aka ce yi istighfari. A'a, ka yi istighfarin nan litata'assa bika ummatuka, domin al'ummar ka ta yi koyi da kai, sai ya zanto ka ba da darasi ne don su koya, ba dan kana da laifi ba. Waɗansu malamai suka ce eh, ka yi istighfari saboda laifin da kai, amma laifin annabi ba shine irin laifin da sauran gama garin mutane suke yi ba. A'a, laifinsa wajen tarkul aula, abu guda biyu suka haɗu, ga mai kyau ga mafi kyau. A matsayin annabi idan ya ƙyale mafi kyau ya ɗauki mai kyau, to yayi laifin da ya kamata ya yi istighfari kenan. Kaga a wurin gama garin mutum ko idan yayi wannan yayi laifi ne? Gama garin mutum irin mu dan mun yi wannan ba mu yi laifi ba. An gane ko? To shine abin da annabin ke yi na laifi, wato tarkul aula, barin abu ya bar mafi kyau ya ɗauki mai kyau. A matsayinsa saboda babban matsayi ne da ke a wurin Ubangiji, ya kamata a ce ya yi istighfari dan ya cike wancan gibin da aka samu na barin aula, ya ɗauki abin da yake ƙasar shi wajen daraja, dan istighfarin ta cike gibin. Ina fatan kun fahimta. Shine wastaghfir li dhanbika wa sabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Sai Allah ta
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Innal ladzina yujadiluna fi ayati llahi, lalle waɗanda suke musu dangane da ayoyin Ubangiji, bi gairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja da ta zo musu ba, suna musu da gaskiya dan su murkushe ta, su ɗauki ƙarya su ɗora a kanta. In fi sudurihim, babu abin da ke cikin zukatansu, illa kibrun, sai girman kai. Shine ya ja su zuwa ga kauce ma gaskiya da gangan, ba wai dan ba su gane gaskiya ba ce ba, sun gane gaskiya ce, amma girman kai ya hana su bi. Sun raina wanda ya musu wa'azin, sun raina wanda ya faɗa musu. Abin da suke gani wai dan me ya riga su fahimta, a ƙyale su su fara fahimta da kansu mana. In fi sudurihim, ba abin da ke cikin zukatansu, in ɗin nan nafiya ce, illa kibrun, face dai girman kai, ma hum bi balighihi, wanda ba za su isu ba zuwa ga cimma abin da suka nufata na manufa a rayuwar duniya. Duk abin da suke so su cimma na wata manufa wanda ta sa suka kauce ma gaskiya, rashin aiki da gaskiyar ba zai sa su ci nasara akan abin da suka nufata din ba. Bukatar su ba za ta biya ba, girma suke so ba za su samu ba, sai sun wulaƙanta, sai sun kaskanta.
Dukiya suke so ko sun samu, wato ainihin ba za ta zama mai albarka ba wadda za ta kori talauci. Dan adam yawanci yakan so dukiya, ita kuma dukiya ba ita ce wato take wankewa mutum dangin bakin ciki ba. Manzo Allah ke cewa algina ginan nafs wal faqru faqrun nafs. Wadata ba wai wadata kuɗi da nairori da filaye da fulotai da gidaje ba ne wadata. A'a, wadatar zuci ita ce wadata. Dan za ka ga wani da gidaje da motoci da kaza da kaza da kaza, sai fanan da ake yi a gidansa kai dan albashi ka fi shi miya mai zaki. Matarka sai ta daura sama da tufafin da shi zai daura. Ga motoci, ga gidaje, ga fulotai, ga motocin haya, ga gidajen haya, amma gani ke kullum idan ya taba kuɗin zai talauci. Saboda haka kuɗin ga su amma sun zame masa dodo, tsoron su yake ji. Su ko kuɗi sai in ka dake su sun tashi ne sannan zaka more. In suna ajiye ba a morewa, sai an sake su sun tafi yawo to sai a more. Ka'idar kuɗi kenan. To kaga sai su zame masa masifa, suna ajiye kawai sai dai kullum ya ƙirga ya ajiye. Jama'a fa au'a kenan. Ya hasabu anna malahu akhlada, kullum sai dai ya ƙirga ya ajiye, ya kai banki kullum ya ajiye, nawa ya suka shiga suna suka shiga. To shine talauci. Kuma dukkan mutumin da ya sanya zalama da haɗama a cikin rayuwa, sawa'un malami ne, sawa'un dai wani ba malami ba ne, dan maula ne ko ma wane ne, manzo Allah ke cewa dukiya da kuke ji daga ni daɗi gare ta. Dukkan mutumin da ya sanya zalama wajen neman ta, to sai Ubangiji ya ɗebe albarka a ciki, kuma sai ya buɗe masa ƙofar talauci. Duk mutumin da zai sa zalama, ya sanya kwaɗayi, roƙo, maula, ya danne gaskiya don ya samu wani abin duniya, ya yi maguɗi, manzo Allah ce sai an sanya masa talauci, an buɗe masa ƙofar talauci, sai ya zanto kallazi ya'kulu wala yashba, kamar wanda zai taci amma kuma baya koshi. Yace amma duk abin da ya zo maka na dukiya ba tare da zalama ba, ba tare da ka roƙa ba, ba tare da ka nuna haɗama ba, to sai ka karɓa. Inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaik, arziki ne Allah ya ga dama ya koro maka, sai ka karɓa, sai ka canja riga, matarka ta canja, sannan a canja miya a gidanka, kai ma ka more. Menene duniyar? Ba shi kenan ba, dan kankanin lokaci ne, kulu wa tamatta'u qalilan. To saboda haka ma hum bi balighihi, fasta'iz billahi, ka nemi tsari, ka nemi tsarin Ubangiji, ka nemi kiyayewar Ubangiji. Anan an ce manzon Allah ya nemi tsari, amma ba a nemi ya nemi tsarin mai ba, ya nemi tsari daga girman kai, dan saboda shine ambaton sa ya gabata, in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi. Ya nemi tsari daga abokanan adawa, lalle yana da kyau neman tsari daga nan da abokan adawa. Ya nemi tsari daga mahasada, dukkan wani abin da kake jin tsoro to sai ka fake zuwa ga Allah, sai Allah ya taimake ka akan duk abin da kake jin tsoro. Innahu huwa samiul basir, shi Allah shine as-sami'u, wato wanda yake mai ji, sannan kuma al-basir, wanda yake mai gani, subhanahu wata'ala. Sai ce la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas, lalle halittan sama da ƙasa su ne mafi girma sama da halittan dan adam. Ma'ana ya ku masu inkarin tashin kiyama, waɗanda kuke riya Allah ba zai tashe ku ba bayan kun mutu an binne ku kun zama ƙasa, ku sani fa halittan sama ya fi ku wahala in har akwai wani abu mai wahala a wurin Allah din. Halittar ƙasa ya fi ku wahala in har akwai abu wani mai wahala a wajen Allah. Tunda bai gagari Allah ba ya halicci sama, bai gagare shi bai halicci ƙasa, farfado da kai bayan mutuwar ka sai zanto ya gagari Allah. Shine la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna aktsara nas, sai dai da yawa daga cikin mutane la ya'lamuna, ba sa gane haka.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Wa ma yastawi al-a'ma wal basir, al-a'ma makaho ba zai yi daidai ba, wal basiru shi da mai gani. Wallazina amanu wa amilus salihati, haka waɗanda suka yi imani da ayyuka na gari ba za su yi daidai ba, walal musi da wanda yake mai muna da aiki, ba za su zama daidai ba. To haka mai girman kai da mai kaskantar da kai ba za su zanto daidai ba a wajen Allah. Wato kowanne munin aikinsa ko kyawun aikinsa shi zai bambanta shi da dan uwansa. Am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina Kal fujjar, zai yi waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari a mayar da su a'a ma maka zai yi daidai ba. Wallazina amanu wa amilus salihati, haka waɗanda suka yi imani da ayyuka na gari ba za su yi daidai ba walal musi da wanda yake mai muna da aiki, ba za su zama daidai ba. To haka mai girman kai da mai kaskantar da kai ba za su zanto daidai ba a wajen Allah. Wato kowanne munin aikinsa ko kyawun aikinsa shi zai bambanta shi da dan uwansa. Am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Zai yi waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari a mayar da su wajen hukunci da matsayi a wajen Allah su zanto daidai da masu fasadi a ban ƙasa? Zai daidai masu takawa a sa su daidai da fajirai masu kafirce ma Allah da bijire masa? Ba za su zama daidai ba. Qalilan ma tatazakkarun, sai dai kaɗan ne waɗanda suke fahimtar haka suke ɗaukan wa'azi cikin ku. Inna sa'ata la'atiyatu la raiba fiha, lalle kiyama mai zuwa ce babu kokonto dangane da zuwanta. Walakinna aktsaran nasi la yu'minun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa yin imani da zuwan nata. Sai ce
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, Ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan ansa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai wajen rashin yi min bauta, sayadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga cikin jahannama suna kaskantattu, ababen wulakantarwa ba masu daraja ba. Wato addu'a a nan gurin kenan roƙo, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, ni kuma in ansa muku. Waɗansu malaman suka ce ud'uni ma'anarsa ku bautata min, astajib lakum, ni kuma zan ba ku lada. Duk dai ma'anar tana komawa ɗaya, domin du'a din iri biyu ne kamar yadda muka sha faɗa, du'a'u ibada da kuma du'a'u mas'ala. Addu'a wadda ta ƙunshi roƙo, roƙon Ubangiji wata buƙatar ka, da kuma addu'a wadda ta ƙunshi bauta, shine girmama Ubangiji da siffanta shi da abin da ya dace da shi na siffofin kamala, da ba shi abin da ya cancanta na kyawawan sunaye. Dukan wannan ana kiran shi da suna bauta. Ma'ana dai addu'a dai ibada ce. Da haka da ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in ansa muku, sai ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, a madadin ya ce innal ladzina yastakbiruna an du'a'i, tunda ud'uni yayi umarni da addu'a ne, amma sai ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati li'anna du'a ibadatun, domin ita addu'a din ibada ce. Haka ko manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da ashabu sunan suka rawaito, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da Imam Ahmad cikin Musnad ɗinsa, cewa addu'a'u huwal ibada, ita addu'a ibada ce mai zaman kanta. Da haka ba a buƙatar wai sai ka bayar da kuɗi wani ya yi maka, kai ma kai wa kanka mana, baka son ka bautata ma Allah. Ka sani fa ya tabbata cikin hadisi manzon Allah ya ce dukkan bawan da baya roƙon Allah, Allah fushi yake da shi. Dukkan bawa mace ko namiji da zai ji shi ba zai roƙi Allah ba sai dai sa a yi masa, Allah fushi yake da shi. Ka sani idan ka yi ibada riba biyu za ka samu. Idan ka yi addu'a nake nufin riba biyu za ka samu. Na farko ka yi ibada, domin roƙon naka na nuna gajiyawarka da cancantar wanda ka roƙa shine Allah, wanda babu wata ibada mai girma, ko in ce wannan yana cikin manyan manyan ibada masu girma da zaka samu lada akai ko da ba an samu ka ba. Na biyu gashi kuma ka roƙi abin da kake buƙata wanda in Allah ya ga dama ya ansa maka a kusa ko a nesa, kaga riba biyu zaka samu. To sai ka ki, kaga tabewa biyu kenan kai. To don haka kenan ana son kowa ya addu'a shi da kansa. Kada ka ce wai kai ka wulaƙanta sai in wani ya roƙa maka ne sannan za a ji. Kar ki ce ke kin wulaƙanta sai in wani ya roƙa miki ne sannan za a ji. A'a, kai da kanka zaka roƙi Allah bukatanka. Ka fi kowa sanin menene bukatarka. Duk wanda zaka faɗa kwatance zaka yi masa, kuma kila ba za ka iya buɗa masa gaba ɗaya ba. Wani lokacin ma buƙatar taka baka so a ji, sai aka maka Allah muna da waɗansu bukatu muna son a taimaka mana da addu'a. Faɗe su mana miji, menene su? Wani irin bukatu ne? To kaga tunda haka ne ka roƙa da kanka mana. Ya fi riba ka roƙa da kanka, ya fi sauƙi. Abinda kawai ake buƙata wajen addu'a, ka nemi lokuta da manzon Allah ya nuna cewa ana ansa addu'a a ciki. Ka nemi yanayi da halayen da manzon Allah ya nuna ana ansa addu'a a ciki. Mace ne kai ko namiji, idan kai shikenan sai Allah ya ansa. Daga cikin lokuta manzon Allah ya bayyana cikin hadisin da Muslim ya ruwaito cewa a ranar Juma'a akwai wata sa'a guda ɗaya, akwai wani lokaci, akwai wata awa Wanda ba yanda za a yi bawa mummuni ya dace ya roki Allah a cikin buƙatar safa ce sai Allah ya biya masa. A cikin wani hadisin daban kuma na Muslim sai ya nuna cewa wannan lokacin ana tsammanin sa ne daga lokacin da liman ya hau mimbari ya ce assalamu alaikum zuwa lokacin da zai sallamar sallah. Ko yaya kan ribaci wani lokaci a wannan ɗan lokacin kai addu'a wata buƙatar ka, ana sa ran Allah ya ansa maka. Hadisi ya nuna haka cikin Sahih Muslim. Wannan abu ne mai sauƙi kenan yanzu a karanta da mutane sunnar Manzon Allah. Kowa ka bashi je ya yi, ya san ka ko bai san ka ba, kai da shi ko ta kafar watsa labarai, shikenan ka yada sunna, ka yada alheri, zaka samu lada. Amma me sai ka kuɗin da ne abu sai an zo gida ana bin ka, sai an bi layi, sai an yi waye, sai an yi waye. Ka faɗa mutane sunnar Manzon Allah kawai sai aiki da ita. Haka manzon Allah ya faɗa. Imam Ahmad ya ce baya ga haka ana sa ran lokacin ya zanto daga la'asar zuwa faɗuwar rana. In dai ranar juma'a ne ana sa ran in kai addu'a a wannan lokacin ba kuma za a karɓa. Sannan kuma ga lokacin da 1/3 na dare yayi ragowa, wato ƙarfe 4 misali zuwa ketowar alfijir, 1/3 na dare na ƙarshe ɗin, kashin ƙarshe daga cikin kasusuwa uku na dare, idan ka roki Allah ana sa ran Allah zai ansa maka bukatanka. Shela Allah yake a wannan lokacin, wa zai roke ni in bashi, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai son kaza in bashi. Kaga sai ka tashi a wannan lokacin sai ka roki Allah bukatanka. Sai ki tashi a wannan lokacin sai ki roki Allah bukatanki. Ka tashi kai sallar nafila raka'a biyu, ko kai jinkirin shafa'i da wuturi ɗinka sai daidai wannan lokacin ƙarfe 4 ka tashi ka yi shi a nutse cikin tsarki. Ki tashi ki a nutse cikin tsarki, ki daga hannu ki roki Allah bukatanki. Ba ki jin larabci, faɗi da Hausa, faɗi da Fulatanci, faɗi da Kanuri, sai me wace sai ka larabci za a ansa. Kar wani malami ya riƙe waɗansu addu'o'i a ce ai abin ne da wahala sai an kawo kuɗin sadaka ko a'a. Me wahala a ciki? Yanzu dan Allah idan ka ce ya Allah ka gafarta mun, ya Allah ka ji kaina, ya Allah ka biya mun bukatata, ya Allah kuɗin kwangilar da ne suka makale a Abuja, ya Allah fito da su, Allah baya ji. In ka faɗa haka da Hausa ko da Fulatanci ko da Kanuri, ka faɗa da Turanci ma in ke ɗan boko ne, Hausan tana gargada, faɗi da Turancin sai me? Allah na jin dukkan yare. Ita addu'a ba wai karatun ne addu'a ba, addu'a daban karatun daban. Kaga inda mutanen mu ba sa ganewa, sai a zo a sauke Qur'ani. Sauke Qur'ani ibada ce. To sai kuma a zo a yi addu'a. To idan an zo addu'a me za a ce? Wannan abin da za a ce fa shine addu'ar. Ko an sauke Qur'anin sunansa addu'a, in ma ba a sauke ba sunansa addu'a. Yanzu idan ka zo kana da wata buƙatar ka, kuɗin ka sun makale na kwangila Abuja, a kana son ka ci zaɓe lokaci mai zuwa, a kana son a baka mukami kaza, sai ka zo ka tara gardawa suka sauke Qur'ani sauka biyu, 10, har nawa. Qur'ani kawai suka karanta ba su lokan ma komai ba. Bayan sun gama in suka ce wani Allah biya masa bukatansa, yanzu ne addu'ar. Wannan kuɗin fa na wannan ka biya yanzu. Na wannan ka biya yanzu. Kai ba za ka iya faɗin wannan ɗin ba. Karatun Qur'anin da suka yi ibada ce, in sun yi dan Allah, Allah zai ba su lada. Manzon Allah ce kowane harafi ɗaya lada 10. Kowane harafi ɗaya lada 10. Alif lam mim ba wai harafi ba ne, alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Alif lam mim ya zanto lada 30 kenan. Wanda ya karanta shi zai samu lada. Kai babu yanda za a yi ni in yi karatu in sauke Qur'ani ko in karanta Bakara ko kaza kuma kai a ɗauki ladan a baka, domin Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Dan adam ba da komai sai abin da ya aikata da kansa. Ka biya kuɗi gardawa sun karanta Qur'ani, su za a ba ladan. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Su kuma in sun yi da niyyar lada za su samu, in ba su yi da niyyar lada ba fa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Abinda suka samu na hasafin shikenan, ba su da ladan komai a wajen Ubangiji. Kai kuma ba ka da wani lada kai da ka sa aka yi. Yanzu ya rage addu'a, in sun gama su ce Allah biya ma bukatanka. In ka faɗa da Hausa kai ma ta yi, ko da ba a sauke Qur'anin ba. Ba inda Allah ce sai ka sauke Qur'ani za a biya bukatarka. Ba inda manzo Allah ce sai ka sauke Qur'ani za a biya bukatanka. Ballantana maganan yanka ta taso, sai an yanka rago, sai an yanka sa, sai an binne sa da rai, tsafi kenan. A binne sa da rai, a binne rago da rai, kaza mai wake wake, tsafi kenan. Tsafi kenan wallahi. Mai yi so ake zama musulmi ma yanzu tukuna. Ba ma ya zama malami ba, musulmi ake kokoriya zai ya zama musuluncin sai ya tsira tukuna. Me muka mayar da Ubangiji? Wato sai muke mu'amalantar Ubangijinmu yadda ba ma guje ke ma'amalantar gunkinsa, in ya roƙi gunki sai ya yanka ya baiwa gunki jinin, aljanun da suke tare da gunkin su sha, sannan buƙatar ba ma guje ta biya. Haka muka ɗauki Allah mu ma dan mun roƙe shi kuma sai mun yi masa yanka. Akwai abin da Allah ke buƙata a wurinmu ne? Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid wallahu al-ghani wa antumul fuqara inna Allah huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Abinda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin, bana neman arziki daga wurin su, wa ma uridu an yut'imun, bana neman su ciyar da ni. Sai ka yanka ka bashi jini ne da shi. Ko mu ɗauka cewa wai sai an yi sadaka, wace sai an yi sadaka? Addu'a daban kuma sadaka daban. Sadaka ibada ce mai zaman kanta, addu'a ibada ce mai zaman kanta. Ba wanda ya faɗa ko Allah ko manzansa cewa wai dan ka roki Allah sai in kai sadaka sannan buƙatar ka za ta biya. Wallahi babu inda Allah ya faɗa, babu inda manzan Allah ya faɗa cikin hadisi. Yau akwai a kawo muna jira nan da shekara 5 masu zuwa. Ba za ka samu ba. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye, ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Yanzu ga wani abu, idan muka ɗauka cewa sai in mutum ya sauke Qur'ani ne, in an sauke masa ko shi ya sauke da kansa sannan bukatarsa za ta biya. Cikin dukkan mutum 100 nawa ne za su iya sauke Qur'ani da kansu? Kila ɗaya in an yi sa'a, ko rabin mutum. To da waɗanda za su iya saukewa da kansu, da waɗanda za su biya a sauke musu, da kuma waɗanda su ba za su iya saukewa da kansu ba, za su iya biya, ba su da halin da za su biya a sauke musu. No, suwa suka fi yawa? Wanda ba su iya yi kuma ba su da halin biya. To kana nufin waɗannan da ba su da halin yi kuma ba za su iya biya a yi musu ba, sai Allah ya ki ansa musu? Ma'ana cikin dukkan mutum 100 Allah na ansa addu'ar 10 ne, 90 kuma ya ki ansa musu? Gashi ko ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Gashi ko ya ce wallahu wasi'un alim. Gashi ko ya ce kaza, ya ce kaza cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka wannan ba gaskiya ba ne ba cewa sai ka sauke Qur'ani. Saukar Qur'ani ba ta da alaka da addu'a. Addu'a zaman kanta take, saukan Qur'ani kuma zaman kansa yake. Sannan kuma sadaka ba ta da alaka da addu'a. Sadaka zaman kanta take kuma addu'a kuma zaman kanta take. Kuma addu'a so ake kai kai da kanka. Manzon Allah ce dukkan bawan da baya roƙon Allah to Allah na fushi da shi. Haka manzon Allah ke cewa dukkan wanda baya roƙon Allah, Allah na fushi da shi. Saboda wadatar Allah shi yasa yake son a roƙe shi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Ubangiji fushi yake in ka ki roƙonsa, amma dan adam ko lokacin da ka roƙe shi ne zai fushi. Bambancin Allah kenan da wanda ba shi ba. Dan shi mai akwai ne shi Ubangiji subhanahu wataala. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in ansa muku. Kuma yaso nawa sahabbai suna nan da rayuwarsu, tsakanin sahabi ɗaya da manzan Allah wa aka fi sa ran idan ya addu'a a karɓa? Amma wani sahabi ne yake yin addu'a ya je wurin manzan Allah ya ce mun addu'a? Wani sahabi ne yake yin addu'a ya zo ya ce wurin manzan Allah ya masa? Suna yin addu'a sai dai su sa manzan Allah ya yi a matsayin mataimaki, roƙon mana kaza. Suna sa manzan Allah ya yi a matsayin mai taimakawa ba da su ba sa yi ba. Abubakar Siddiq ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, so yake fa a gafarta masa, bai ce ba roƙa mun gafara, sai ce mun allimni du'a an ad'u bihi fi salati, koya mun addu'an da zan roƙi Allah da ita cikin sallata. Yace idan ka zo sallah bayan ka yi tahiya ka kammala salati ga annabi ka kammala kaza, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ai da manzo Allah sai ce je ka gida ka kwanta, ai zan roƙa maka shikenan. Amma sai koya masa je yi. To kai ma malamin ka idan yana son ka da alkhairi sai ya koya maka je kai, sai ya faɗa maka sai ka je kai. To amma me sai mutum ya kuɗin ne addu'a kamar wani abu ne a ɓoye, wai ba za a iya ba sai wani da wani da wani ne kawai za su iya. Ma'ana ma ba wanda yake jin ba mai ba wanda Allah ke jin yaransa sai malam wani a gari, shi kaɗai ne in ya faɗa za a ji. Kai kan in ka faɗa ma ba za a ji ba, sai dai ka faɗa masa bukatarsa shi kuma sai ya faɗa wa Allah. Na ba da Allah wani irin tunani ne wannan? Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah.
Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roke ni zan ansa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai ga barin bautata mun, sai da kuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna kaskantattu. Sallaci.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Allahu allazi ja'ala lakum al-laila, Ubangiji shine wanda ya sanya muku dare litaskunu fihi dan ku samu natsuwa a cikin sa. Wan nahara kuma shine ya kawo muku yini da ke kunshe da waɗansu awanni mubsiran, ya zanto zai sa ku zama kuna ganin junanku dan saboda haske da ke cikin yini din. Inna Allaha lazu fadlin 'ala nas, Allah ma'abucin falala ne ga mutane, ma'abucin baiwa ne ga mutane, walakin na aksaran nasi, sai dai da yawa daga cikin mutane la yashkuruna, ba sa gode wa Allah dangane da falala din da ya musu, dangane da baiwar da ya musu. Ni'imar yini ɗin nan da rana ke fitowa ciki, ni'imar dare da muke samun hutu ɗin nan ba ƙananan ni'imomi ne, manya manyan ni'imomi ne. Domin in ba dan dare da yake zuwa ba wanda komai zai tsaya har kai ma gangan jikinka ka samu hutu, da zuciya aikin da take sai ya mata yawa, gabbai aikin da suke sai ya musu yawa, amma hutun da kake samu na barci shi ke sa zuciya ta huta, shi ke sa gabbai duk su huta, washe gari sai ka tashi cikin nishaɗinka da ƙarfin jikinka da kuzarinka. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima bace ba. Shi yasa Allah ce da zai sanya yini gaba ɗaya ya zanto haske ne, duka duniya ta zanto haske dindindin, dare baya zuwa, to waye sai kawo muku dare da za ku huta ciki? Da zai sanya lokaci gaba ɗaya ya zanto kuma dare ne ba tare da rana ba, waye zai kawo muku yini da za ku tafi neman abincin ku a ciki? Amma saboda rahamarsa, saboda jin kansa, sai ya kawo muku dare din, ya kawo muku rana. Wannan ba karamar baiwa bace ga Allah subhanahu wataala. Zalikum Allahu rabbukum, mai muku wannan shine Allah ta'ala Ubangijinku, khaliqu kulli shay'in, mahalicin komai, duk abin da ka gani a duniya halitta yake ga Allah. La ilaha illahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Fa anna tufakun, dan me ake kautar da ku daga tafarki madaidaici bayan dukkan irin wannan bayani? Kazalika yu'faku allazina kanu bi ayati llahi yajhadun, kamar haka ne kuma aka kautar da irin waɗanda da suka kasance suna musu da ayoyin Ubangiji, su ma aka kautar da su daga tafarkin shari'a, ba su samu dacewa da dai ba sakamakon yadda suke musu da faɗin Allah ko faɗin manzon da aka turo a zamanin su. Sai Allah ce
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فدعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qararan, Ubangiji shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto qararan tabbatacciya, ba tare da tana zaizayewa ba, ba tare da tana rushewa da ku ba, ba tare da tana birmewa da ku ta yi ƙasa da ku ta kife da ku ba. Ya sanya muku ita ta zanto tabbatacciya, kuma ya nau'anta sasanninta, wani wurin sahara, wani wurin ayi shuka, wani wurin ayi gini, wani wurin ayi noma, wani wurin a haƙo waɗansu ma'adanai. Wannan shine qararan din. Idan ka ƙasa ta yi girgiza, to Allah ya so ya jarraba mutane ne saboda sabonsa, sai wato a jarrabe su da girgizan ƙasa ko wani abu makamancin haka. Was sama'a bina'an, Kuma Ubangiji shine ya sanya muku sama ta zanto ginanniya tamfar wani gini, wa sawwarakum, shine ya suranta jikinku tun kuna cikin mahaifa. Huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha, la ilaha illa huwal azizul Hakim. Fa ahsana suwarakum, ya kyautata suran ku yan adam. A cikin dukkan dangin halittar da ke ban ƙasa ba wanda aka ƙawata shi, aka daidaita shi, aka kyautata halittansa irin dan adam. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, haka Allah ce mun halicci dan adam cikin mafi kyawun daidaituwa. Kowace irin gaba da Allah ya sanya maka a jikinka, lalle sai kaga cewa nan ya dace da ita. Inda za a canja ta daga inda take a kai ta wani wuri daban a jikin fa, to da sai an samu cikas. Yanzu a cire ido misali daga inda yake, sai a mayar da idon dama ya zanto daidai inda kunnen dama yake, idan hagu daidai inda kunnen hagu yake. Yaya mutum zai rinka yi? Ba tafiyar kaguwa zai rinka tafiya a karkata haka? Sai dai tafiyar kaguwa. Kowane irin abu yadda ya dace haka aka yi maka shi. Kuma ido ɗin nan shine ke baka launuka, ka gane fari da baki da ja da kore da rawaya da kowane irin dangin launi. Na'urar da ke ɗauke da gani ɗin nan na'ura ce wadda take tasirantuwa da kowane irin bakon abu da zai sauka a kanta komin kankantarsa. To shi sa sai Allah ya sanya maka wani murfi mai saurin sarrafawa, shine murfin ido din, wanda yanzu idan kiyashi ko kuda ko wani abu zai gitta kusa da idan ka, dandanan sai ka rufe, in ya wuce kuma ka buɗe. Ka rasa daga ina wani irin button ne kake dannawa a jikinka ya buɗe ko ya rufe. Ikon Ubangiji ta'ala. Ka duba yadda yayi ka da kunnuwa ɗin nan guda biyu. Kunne sai ya sha bamban, aka sanya wani irin girin girtsi tattare da shi, abin da shi ba kashi ba, ba tsoka ba. Domin inda a ce kunne yadda aka sanya kashi a sauran wurare haka aka sanya kashi a kunne, to idan ka zo kwanciya akwai matsala ƙwarai da gaske. Ko mun laushin matashin kanka, wallahi duk laushin matashin kanki kan, to sai kin ji jiki, ko ba haka ba? Kuma inda a ce an yi shi ya zanto tsoka ce da fata, da kuma idan kana tafiya ba kin gani sai iska ringa kaɗa shi. Amma sai Allah ya yi shi wani irin girin girtsi, in ka ƙyale shi kadai duk yadda iska za ta kada ba zai motsi ba. In ka taba kuma ka lankwasa shi yadda kake so, in ka zo kwanciya ka mokaɗa shi ka yi menene, kuma idan ka tashi ya koma yadda yake, kamar wani irin sufurin Allah. Wannan kadai ba ƙaramin halitta ba. Ya kyautata suran ku kenan Ubangiji ta'ala. Waye maka wannan? Inda za a yanke wa mutum kunne, wace fata, ku tambayi dukkan likitan duniya, wace fata, wace tsoka, ta wani sashi za a ɗauko a dasa a yi design ɗin kunne da ita ta zanto daidai da fatar kunne ko kuma daidai da wannan girin girtsi ɗin na kunne? Ba za a samu ba. To haka Allah madaukakin sarki ya ƙawata ka. Ahsana suwarakum, ya kyautata suranku, wa razaqakum min at-tayyibat, ya arzuta ku daga dangin abin da ake kira at-tayyibat, fil ma'kali wal mashrabi wal mankah, cikin abin da ke abinci ne, abin sha ne, ko kuma abin da zai ɗauke maka kewa ta buƙatar ka, shine mata da aka halatta muku na aure, sannan kuma da abin da yake na tufafi ne, dukkan waɗannan suna cikin at-tayyibat. Razaqakum min at-tayyibat. Zalikum Allahu rabbukum, wanda ya muku wannan hidimar shine Ubangijinku. Fatabarakallahu, albarkatun Allah sun yawaita. Rabbul alamin shine ubangijin halittu gaba ɗaya, banda shi ba wani sai. Huwal hayyu shine rayayye, rayuwar da bata san babu ba, kuma rayuwar da mutuwa ba ta kwankwasa mata ƙofa. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Fad'uhu, da haka ku bautata masa. Mukhlisina lahu din, kuna masu keɓantar sa da addini shi kadai, ba tare da kun hada shi da wani ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. Sai ce
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. والذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Kul ka ce da su inni nuhitu, ni fa an hana ni an a'budu allazina tad'una min dunillah, in bautata ma waɗanda kuke bautatawa ba Allah ba. An hane ni in kirayi waɗanda kuke kira ba Allah ba. Lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi, yayin da shiriya da hujjoji suka zo min daga wurin Ubangiji na. Wa umirtu an uslima, ni fa an umarce ni in miƙa wuya li rabbil alamin, ga ubangijin halittu shine Allah madaukakin sarki. Haka aka ce manzon Allah ya shelanta wa duniya, kare kira kowa sai Allah, kuma ya miƙa wuya zuwa ga Allah shi kadai. Huwa allazi khalaqakum min turabin, Ubangiji shine wanda ya halicce ku daga ƙasa, shine halittar annabi Adam alaihi salam. Thumma min nutfatin, sannan ya ci gaba da halittar ku ƴaƴan annabi Adam din daga digon mani, wanda ake ɗauka daga digon maniyin namiji da digon maniyin mace a garwaya da juna. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin, garwaye yake nan, nabtalihi fajalnahu sami'an basira. Thumma min alaqa, a zango na biyu shine mutum kuma ya zanto gudan jini. Thumma yukhrijukum tiflan, sannan daga baya, bayan wancan mataki da wancan mataki da wancan mataki, sai Ubangiji ya fito da ku kuna jarirai, shine tifl. Tifl ɗin nan kaga lafazin guda ɗaya ne amma ana nufin jam'i a nan gurin, mufrad ne amma ana nufin jam'i. Yani summa yukhrijukum atfalan thumma litablugu ashiddakum, kuna nan kuna jarirai kuma sannan kuma Allah ne zai ci gaba da kula da ku litablugu, domin ku isa ashiddakum zuwa ga matuƙar ƙarfin ku, shine shekaru 40 zuwa 45 dan adam yana ganiyar karfinsa kenan, ƙarfi na tunani, ƙarfi na jiki, kazar kazar da sauransu. Sun mali takunu shuyukha, daga baya kuma sai ka rinka raguwa har sai ku zanto tsofaffi, kun zama takwaf takwaf, duk kuma wato fulfula ta fito, ka fara lomakewa, kin fara kodewa, ka fara kodewa. Wa minkum man yatawaffa min qablu, daga cikin ku akwai wanda yake mutuwa tun kafin a zo nan zangon, tun yana yaro dan ƙarami, kwana 7 da haihuwa a ce ai yaron ya koma, wani ma yana ciki, wani ma a wajen haihuwa. Walitablugu ajalan musamma, kuma Ubangiji ta'ala ya halicce ku akan haka dan ku isa wani ajali sananne, shine lokacin da aka ga da yawa kowa. Wala allakum taqilun, kuma domin ku rinka hankaltar girman kudurar Ubangiji ta yadda ya halicce ku a waɗannan matakai da aka ambata. Huwa allazi yuhyi wa yumit, shi Allah shine wanda yake kashewa kuma shine ke rayaswa. Fa idza qada amran, idan ya zartar da wani al'amari ya so faruwarsa, fa innama yaqulu lahu kun, to zai ce da abin nan kasance, fa yakunu, sai abin ya kasance kafin kaula sandar rufa ya daure nu'ara abin ya kasance. Wato gaggawar faruwa kenan, kun fa yakunu, shine aka fa'u taqib ɗin nan, da Allah ce kasance sai abin ya kasance. Sai ce
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Alam tara ila allazina yujadiluna fi ayati llahi, shin ba ka da masaniyar waɗannan mutanen da suke musu cikin ayoyin Ubangiji? Idan an ce musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai su rinka musu ba tare da suna da gaskiya ba.
Anna yusrafun, yaya ake kautar da su daga tafarki madaidaici? Dan me suke kaucewa tafarki madaidaici? Allazina kazzabu bil kitab, irin su ne wanda suka karyata littafin da muka saukar, wa bima arsalna bihi rusulana, kuma suka karyata abin da muka turo manzanni da shi. Fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani, da sannu za su yi bayawa aya zaƙinta. Izil aghlalu fi a'naqihim, lokacin da kukumi zai zanto a cikin wuyansu, wasalasilu, tare da sarƙoƙi da za a ɗaure su da su, yushabun, a rinka jansu zuwa ga cikin wuta kenan, fil hamimi, cikin tafasasshen ruwa, summa fin nari, sannan a cikin wuta ne yusjarun, za a ƙona, wato ainihin za a samu su. Ka duba nau'in akuba za a samu su al-aghlal. Al-aghlal jam'i ne na ghil. Ghil shine dukkan madaurin da za a kama hannun mutum a hada da wuya, hannayen mutum a hada da wuya haka a daure, ka ƙarshen ukuba kenan. An gane ko? To wannan shine al-ghil. Sannan kuma ga sarka ita kuma a daure sauran jikin mutum da ita kuma ana ja, ga kuma tafasasshen ruwan zafi ana bi ana kwaraya masa, sannan kuma ga wuta tana jiransa. Wannan shi ita ce makaskanciyar rayuwa da za ta sami dukkan wanda ya bijire ma Allah, dukkan wanda ya kangare wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Fil hamimi thumma fil nari yusjanun. Sannan sai a ce musu me?
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Thumma qila lahum, sannan sai a ce da su aina ma kuntum tushrikuna min dunillahi, ina abin da kuke hada wani da Allah da shi, min dunillahi, abin da ba Allah ba kuka ba shi dama irin ta Allah, kuke roƙon shi irin abin da ba a roƙon kowa sai Allah. Qalu, sai su ce dallu anna, yau kan duk sun bace mana, mun neme su mun rasa. Duk wanda muke zaton mai ceto ne yau mun neme shi mun rasa, shi ma take ka ta kansa yake yi. Duk wanda muke tsammanin zai wuce mana gaba ya tsaya mana a gaban Allah a kai mu aljanna, yau mun neme shi mun rasa. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, sai a ai dama can ba ma kiran kowa, yanzu suke su canja. Lam nakun nad'u min qablu shay'a, dama can ba mu kasance muna kiran wani abu ba wanda Allah. Kazalika yudillu Allahu al-kafirin, kamar haka ne Allah ke batar da waɗanda suke kafirai. Allah ce zalikum, abin da aka ambata muku ɗin nan na azaba da zai zake makafirai, bima kuntum tafrahuna fil ardi, saboda abin da kuka kasance kuna yi na farin ciki irin na takama a ban kasa, bi ghairil haqqi, ba tare da gaskiya ba, wa bima kuntum tamrahun, saboda kuma irin annashawa da kuke lokacin da kuke cikin ayyukan sabo. Wato shi farin ciki iri biyu ne, akwai farin ciki wajen riko da gaskiya. Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Wannan babu laifi kai farin ciki da gaskiya da kake kai, tafarkin shari'a da kake kai. Akwai kuma farin ciki na sabo, mutum yana ya ga ya ci nasarar wani sabo ya rinka farin ciki da shi. Akwai farin ciki na alfahari, wato nuna na fasuwa ne, ni na isa, ni na sha bamban da sauran. To irin wannan shine abin zargi. Sai a ce da su udkhulu abwaaba jahannama.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Za a ce da su udkhulu abwaaba jahannam, ku shiga kofofin jahannama khalidina fiha, kuna masu dawama a cikin ta. Allah tsare mu. Fa bi'sa maswal mutakabbirin, tir da makomar waɗanda suke masu girman kai, wanda in an faɗa musu gaskiya ba su aiki da ita. Fasbir, ka yi haƙuri ya kai wannan annabi, inna wa'dallahi haqqun, lalle alkawalin Allah gaske ne cewa zai taimaki da'awarka.
Zai taimaki addinin da ka zo da shi. Fa in ma nuriyannaka ba'd allazi na'iduhum, yamma dai mu nuna maka wani sashi na abin da muke alkawartawa kafirai zai same su tun a nan duniya, aw na tawaffayannak, ko kuma mu karɓi rayuwarka kafin mu nuna maka, fa ilaina yurja'un, ƙarshe dai zuwa gare mu ne za a dawo da su. Ma'ana abin da muka ce zai same su, za iya yiwa ya same su a halin rayuwarka, zai iya yiwa sai bayan rayuwarka. In ma kuma bai same su din ba a nan gidan duniya, ƙarshe dai makomarsa zuwa gare mu ne, in ji Allah ta'ala. Na.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك، حقيقة من تورو da manzanni tun kafin ka, minhum man qasasna alaik, cikin su akwai waɗanda muka baka kissar su, wa minhum man lam naqasus alaik, cikin su kuma akwai wanda muka ƙyale ba mu labarta maka komai game da su ba. Wa ma kana li rasulin, ba dai yayyuwa ga wani manzo an ya ate bi ayatin, a ce ya zo da wata aya ko wata mu'jiza, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Al'amarin abin ba a hannun manzo yake ba, a hannun Allah yake. Fa iza jaa amrullah, idan al'amarin Allah ya zo na tashin kiyama, qudiya bil haqqi, za a yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Abinda ake nufi da gaskiya adalci. Wa likulli ummatin rasul, fa iza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Al qist atan shine ake nufi al haqq a nan. Qudiya bil haqq wa khasira hunalika al mubtilun, sa'ilin nan ne al mubtilun mabarnata, wato khasira za su taɓi kenan lokacin da za a yi hukunci da adalci kenan. Sai
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Allahu allazi ja'ala lakum al-an'ama, Ubangiji shine wanda ya halicci dangin dabbobin gida domin ku. Al-an'am tumaki da awaki da raƙuma da kuma shanu, shine ya halicce su domin ku, litarkabu minha, domin ku hau waɗansu daga cikin su, wa minha ta'kulun, kuma daga cikin su kuke yankawa ku samu wadataccen nama da kuke buƙata. Walakum fiha manafi'u, kuma kuna da dangin amfani mai yawa a cikin irin wannan dabbobin, ma'ana kuna amfana da nonon su, kuma kuna amfana da gashin tumaki da awaki wajen saka bargo, wajen saka wato safa, wajen saka kayan sanyi da sauransu. Kuna amfana da fatun su wajen takalma da jaka, manafi, dangin amfani masu yawa. Walitabulgu alaiha hajatan fi sudurikum, kuma domin ku samu isuwa zuwa ga bukatunku na zukatanku akan waɗannan dabbobin. Irin inda ba za ku iya zuwa ba a ƙasa sai ku hau dabba ku je, abinda ba za ku iya ɗaukowa da kanku ba sai ku ɗaurawa dabba ko ku sa a cikin amalanke ko kura ku ɗaura mata ta rinka ja har ta kawo muku gida. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, akan dabbobin ne, akan jiragen ruwa ne tuhmaluna ake ɗaukan ku daga wannan gari zuwa wancan gari, akan sa ake ɗaukan kayan ku daga wancan gari zuwa wancan gari. Wa yurikum ayatihi, Allah fa yana nuna muku ayoyinsa ga sanan ba sa kirduguwa. Fa ayya ayatin lahi tunkirun, cikin ayoyin Allah wace ce kuke musun cewa ba shi ne yayi ba? Ko nuna wata wadda zaka ce ku kuka yi wa kanku. Masana'antar nono da ke cikin dabbobi wanda za ta ci wancan ciyawa, ta ci wancan ciyawa, Ubangiji ya shayar da ku nono tatacce min baini farsin wada min labanan khalisan sa'igan lisharibin. Ku kuka tsara masana'antar da za ta tace nonon ta sa a cikin hantsa ku matsa ya fito, ko Allah ne yayi? Abinda kuke samu a jikinsu na kitse da nama da kaza da ɓargo da waye da kashi, duk wannan ba ku kuka yi ba. Fa.
Fa ayyi ayatin lahi tunkirun, wace ce cikin ayoyin Allah kuke yin musu? Sai ce afalam yasiru, baka karanta ba.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya ba cikin ƙasa, fa yanzuru su gano kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suke kafin su ya zama cikin kafirai. Kanu aksara minhum, su kafiran da sun kasance mafiya yawa sama da na yanzu, wa ashadda quwwatan, kuma sun fi tsananin ƙarfi, wa asaran fil ardi, sun fi gurabe da suka gina na ci gaba, benaye da wato gidaje da tituna da masana'antu a cikin ƙasa sama da na yanzu. Amma fa ma agna anhum ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna tarawa na ci gaba din bai wadatar da su komai ba lokacin da azabar Allah ta zo. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, yayin da manzannin Allah suka zo musu da hujjoji, farihu bima indahum min al-ilm, sai suka rinka alfahari da abin da ke wurin su na ilimin zamani. Suka ce ba sa bukatan wani wahayi daga wurin Allah, ba sa bukatan manzo ya zo musu da wahayi. Suna takama da irin abin da ke wurin su na ilimin da ya sha bamban da abin da manzanni suka zo da shi. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke izgili da shi sai ya fada kansu, wato na azabar Ubangiji kenan. Falamma ra'u.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا. قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Falamma ra'u ba'asana, lokacin da suka hango azabar mu ta nufo su, qalu sai suka ce amanna billahi wahda, yanzu kam mun yi imani da Allah shi kadai. Bayan sun ga azaba kenan. Wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun bijire ma duk abin da muke hada Allah da shi a da, duk yanzu mun dawo daga rakiyarsa, Allah kadai, mun yi imani da Allah. Sun faɗi haka bayan mutuwa ta zo, bayan mala'ikan mutuwa ya sauka a kansu, bayan an dirkake su da azaba. To amma irin wannan imanin abu zai amfani ba. Sai Allah ce falam yaku yanfa'uhum.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su bai zanto mai amfani gare su ba, lamma ra'au basana, in ba su yi imanin ba har sai da suka ga azabar mu. Sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi, sunnar Allah ce da ta riga ta gudana cikin bayinsa, cewa baya karɓan imani matuƙar mai imanin bai yi ba sai da ya ga azaba, matuƙar bai imanin bai yi ba sai da mala'ika zo zai zaro ransa. Wala tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Shine sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi wa khasira hunalika alkafirun. Lokacin nan kafirai sun riga sun taɓe kenan, in dai ba su yi imani ba har sai bayan sun ga azabar Ubangiji. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.